Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan mafita ta 14 da ta 15 da ta 16 daga cikin mafita haruffa 17 da muke magana a kansu. Insha Allah ta'ala, a cikin wannan bidiyo zan yi bayani akan mafita ta 17, ma'ana kuma ta ƙarshe, kamar yadda za mu gani a rubuce. Al-makhraj sabi'u ashara, ma'ana mafita ta 17. Wa huwa al-khayshum, ma'ana shine a hanci ko kuma karan hanci. Wa huwa aqsal anfi, mana ya ƙara muna bayani yake cewa shine mafi nisan hanci, can ƙurya kenan. Wa yakhruju minhu ahrufil gunna, harufan gunna suna fita daga wannan wurin, ma'ana can mafi nisan hanci kenan. Wahiya su ne alluna sakinatu wa tanwini, su ne nuna sakina da tanwini. Dama idan ana iya tunawa a darasin da muka yi a baya, ai mun yi magana cewa nunun mushaddada da mimun mushaddada ana yi musu mi hukuncin su guda ne, shine mi gunna a wurin tsayawa da wurin wucewa. Ita kuma nunun sakina da tanwini ya ce hala idghamihima bi gunnati, ana yin musu gunna ne shi nunu sakina da tanwini a wurin idgamin su amma mai gunna, wa ikhfa'ihima da kuma mim wurin yi musu ikhfa'i. Wal mimu wan nunu mushaddadatayn, sannan kuma da nunun da mimun masu shadda, kamar da yana bayani su ana musu mi hukunci shine gunna. Waɗannan dai su ne abubuwan da ke fita a cikin hanci, ma'ana nun asakina da tanwini ga sunan da mimun mushaddada da kuma nunun mushaddada. A taƙaice, tun farkon karatunmu akan mafitar haruffa, waɗannan wurare guda biyar inda aka samu waɗannan mafita guda 17. Idan muka sake ɗaukar su, idan muka ce na farko ai mun ce akwai ƙirji, to ƙirji yana da mafita ɗaya. Wannan mafita kuma tana fitar da haruffan madda, duka kuma mun san su kamar yadda muka yi bayanin su a baya. Sai mafita ta biyu ita ce maƙogwaro, tana da mafita a bagire na uku afwan, inda aka samu wannan mafita shine ni maƙogwaro, yana da mafita uku, kuma harafi shidda ke fita daga wanga wurin maƙogwaro, alhalq kenan. Sai bagire ko kuma wuri na uku shine ni halshe. Halshe yana da mafita 10, kuma harufan da ke fita daga halshe su ne guda 18. Sai leɓɓa ko kuma leɓe na sama da na ƙasa ko laɓata, shi kuma yana da su kuma suna da mafita biyu. Sai harafi huɗu daga cikinsu, harafi huɗu ke fita daga waɗannan mafita guda biyu. Sai mafita ta ƙarshe ita ce alkhashum, ma'ana hanci ko kara hanci wanda muka yi bayani a yanzu, yana da mafita guda kuma a harufa biyu, ko kuma in ce nunun da mimun mushaddada, sannan da nunun sakina kuma da tanwini suke fita daga wannan hanci ɗin. Insha Allah ta'ala nan zan dakata, a darasi na gaba za mu shiga wani sabon darasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.